Na sha faɗa muku a karatu, duk wani abun da yake yana tattare da wulaƙanci da tozarta, ka yi ƙoƙari ka guje shi. Duk abin da wani zai yi maka kuma i wulaƙanta ka, i tozarta ka, i ja ka a ƙasa, don Allah ka haƙura ka bar masa kayansa. Na roƙe ka don Allah. Da zarar ka fahimci tozarci ne a ciki, komin yunwa da kake ji da buƙata, komin talauci, ka dake ka daure, ka ce ba ni da buƙata. Allahn da ka daure dan shi zai kawo maka wani. Sai dai in ka saka mutuncinka ne a kasuwa. Yanzu ga mutum ne ya ce zai baka ofa ta aikin gwamnati, amma sai ya yi luwaɗi da kai. Akwai masu yi, zai baka aiki sai ya luwaɗi da kai. Ka ce ni ba ɗan iska ba ne, kuma ni ba wulaƙantacce ba ne. Neman alfarmar da na zo wajenka ba tana nuna cewa ni tozartacce ba ne. Ka je ka riƙe takardarka, tunda ba takardar aljanna ba ce. Ka ɗan watsa masa wani abun, kai ma ka fito, in dai baka tsoron ba zai naɗe ka ba. Duk wani abu na tozarta ko wulaƙanci, musulmi kar ya ɗauke shi. Ba wai girman kai ba ne. Almuslimu, shi musulmi, mu'tazzun bidinihi,